Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Ni ce taku har kullum mai faɗakarwa. To yau dai za mu faɗakar ne game da tsafta. Idan aka ce tsafta, to tsafta ta ɗauki ɓangarori da dama. To amma za mu ɗauki tsaftar jiki yau. Za mu yi bayani akan yadda mace za ta tsaftace jikinta, saboda namiji ya ji daɗin kusantar ta, su yi mu'amala mai daɗi a tare da su a tsakaninsu. To, da farko dai mu mata ya kamata mu kula da wurare da dama a jikinmu, musamman hammata, baki, da kunne, da kuma farji. Headquarter kenan gaba ɗaya. To yana da kyau a ce mace tana kula da wa'innan wurare matuƙa idan kika zo wanka. Tanaji ruwanki mai tsafta da sabulunki mai kyau. Ya kasance sabulun wankanki daban, haka kuma na wanke farjinki daban. Saboda ba a buƙatar mace sabulun da za ta yi wanka a ce ta wanke gabanta da shi. Ana buƙatar ki samu sabulu, ga su nan ana saidawa kala-kala dai, wanda dai mace za ta iya wanke farjinta da shi. Da kuma turare wanda za ki sa a gurin, wato almiski. Shi ma hammata haka. Ya kasance ana tsaftace shi. Idan kin kasance mai gashin hammata ne, to ya kasance kina shaving ɗin shi. A ƙa'idar Musulunci ana son kwana 40 ne. Amma kina iya yi ko bayan sati 2 haka. Kina iya yi saboda kar yayi yawa. Ya fara baki zufa, ya zo kuma ma yana ba miji wari. Ya kasance mai shaving ɗin hammatanki. Da zaran ya taso ki shaving ɗin shi. Haka gabanki shi ma. Ki dinga shaving ɗin shi. Saboda datti yana maƙalewa, musamman idan mace ta zo al'ada. Za ki ga wata ma saboda tsabagen ƙazanta, wandonta har kala yake yi. Wata ma hammatan riganta haka za ki ga yana kala, ko ta wanke shi haka za ki ji yana tashi. To 'yan uwana mata, ina faɗakarwa, bai kamata a ce ana samun ku da ire-iren wa'innan ƙazantan ba. Ya kamata a ce a koda yaushe ki kasance mai tsafta a koda yaushe. Kina kula da wurin da aske, ki nemi turaren ki ki sa in kika yi wanka, ki wanke wurin sosai. Shi ma farji haka, ki nemi sabulun ki mai kyau. To 'yar uwata, ko da baki da kuɗin sabulu, za ki iya amfani da ganyen magarya, ko lalle, ko bagaruwa, ko kanumfari, duka duk wanda kika samu a ciki, 'yar uwata, ko baki samu duka ba, za ki iya ɗaukan ɗaya a ciki wanda ya fi miki sauƙi. Ki kasance mai dafawa ko ki jiƙa shi, ya zamana daban ne a cikin butanki wanda za ki dinga tsarki da shi. Bayan kin yi fitsari, za ki iya sa ruwa mai kyau ki tsarki saboda ki kaudar da najasa. Sai ki ɗauko wannan ruwa naki ki bi da shi. Ke kanki za ki ji daɗin kanki, ba ma namiji ba, shi ke kanki za ki ji daɗin kanki. Kuma ki kasance mai mu'amala da miski, saboda yana ba wurin ƙanshi, yana ba wurin ɗumi, yana ba wurin wani irin laushi mai daɗi ta yanda namiji zai ji daɗin saduwa da ke. Ina faɗakarwa akan wannan.